Wato ko harka ce ake yi ta samu, an zo an bashi labari, a wane kaya iri kaza suna tafiya, kaya kaza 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 kaza. Shi idan ya shiga sai ya samu matsala. Abokin a 'yan kasuwa akwai wanda yake da rabo haka, kamar mummunan rabo haka. Wato ko harka ce ake yi ta samu, an zo an bashi labari, a wane kaya iri kaza suna tafiya, kaya kaza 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 kaza. Shi idan ya shiga sai ya samu matsala. Abokin shi wane yayi ya fita, wane yayi ya fita ya samu kaza, wane yayi ya fita. Shi kuma in ya shigo sai ya ga ta rufta da shi harkar. Kuma sai ya zama ba wai sau ɗaya ba yana fuskantar matsaltsalu irin wannan mummunan rabo, ko kasuwan wato ta kulle gaba ɗaya. Abin da yake alamta kamar akwai nahisanci tare da mutum, wanda mun sha maganar nahisancin nan, wanda shi mutum duk wata hulɗa ta samu in ma a haɗa ta ƙi, kuma bayan komai ya tafi normal kawai sai a ji shiru. An fa haɗa harka, duk wasu rukunai na harkar da ake nema an haɗa su sun haɗu. A'a, harkar ta gudana wannan kuma sai ya zama ƙalubale. Harkar ta gudana yadda sai ya zama ƙalubale. A'a, an zo za a ƙulla harka, an mun magana an fara, kuma sai a ji shiru. An ƙulla sai ta tarwatse. A'a, to an ƙulla an yi kuma sai ya zama ba nasara. Mutum sai ya zama an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar. To akwai alaman su'ul haz, akwai alaman nahisanci, kuma akwai hanyar da ake rabuwa da waɗannan abubuwa guda biyu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga aikin da zaka ɗauka. Aikin ana yin shi tsawon sati guda idan kana fuskantar irin wannan matsalar. Aikin ana yin sa bayan sallan asuba kullum. Zaka zauna a inda kai sallar asuba kar ka tashi, sai kai istighfari da wannan sigar ƙafa 70, ayar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan aya da ita zaka yi istighfari ƙafa 70. Bara mu ga a wace sura take. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, aya ta 10 cikin suratul hashr. Aya ta 10 cikin suratul hashr, sai ka karanta ta ƙafa 70, sai ka karanta wannan salati ƙafa 70. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadri hubbika fihi. Wane mutum? Allah kai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwargwadon yadda kake son sa. Wane mutum? Sai ka ce farrij anni ma ana fi. Bayan nan kuma Allah an kai mai salatin nan, ni kuma ina da wata matsala, Allah ina cikin wata damuwa a yayi mun. Ka ce wa Annabi salati yadda yake son sa, to ni kuma Allah damuwa ta sai a yaye mun ita. Wai to sai ka faɗi wannan su 70. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadri hubbika fihi farrij anni ma ana fihi, kafa 70. To bayan nan sai kai izawa ka kafa ɗaya. Kai wannan tsawon sati guda, duk bayan asuba ka tashi kai wannan wuridin tsawon sati guda. Wato shi na hisancin, shi su'ul hazzi ɗin, ka tunkare shi da wannan, ka ga yadda za ka yi fata-fata da shi, sai ya zama tsakaninka da shi tsakanin bu'udal mashriqaini, wato tsawon nisan da yake tsakanin gabar da yamma ko nisan da yake tsakanin ƙasa da sama, sai kun rabu da izinin Allah. Allah ya datar da mu. A tashi a yi aiki yan uwa, a rabu da matsaltsalu, a rabu da buri, a rabu da zance a baki kawai ta maganin matsala da damuwa. Tashi ka ga yadda za ka yi ka maganin damuwarka. Allah ya taimake mu ya sanya mana ijaba. Ma'assalam.